هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a yau 6 ga watan Jumada Ula, shekarar hijira ta 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan 10, shekarar miladiya ta 2025, a inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyur Rahma, littafi na sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallafa Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullah. Wannan kuma shine darasin mu na 30. Wancan zaman da muka yi, mun yi magana akan abin da ya shafi musuluntar Hamza da kuma Umar radiyallahu anhuma, da kuma irin canjin da wannan musuluncin ya kawo wa al'ummar musulmi na wancan lokacin. Sannan kuma muka yi magana akan tasirin Alƙur'ani a su kansu Ƙuraishawa, waɗanda kuma dalilin da ya sa wannan tasirin yake samun mahalli a zukatansu. Sai kuma muka yi magana akan abin da ya shafi hijirar musulmai zuwa garin Habasha a karo na biyu, da kuma fara ƙoƙarin Ƙuraishawa na ganin cewa sun dawo da su. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi a wannan gaba ta ƙoƙarin da Quraysha suka yi na ganin cewa sun dawo da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Makka. Yace sa'yu Quraish ladan Najashi fi radd al-muhajirin, ƙoƙarin Qurayshawa a wurin Najashi domin su ga cewa sun dawo da al-muhajirin. Yace falamma ra'at Quraish anna ashab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qad aminu, yayin da Qurayshawa suka ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun aminta, watma'annu bi ardil Habasha, sun samu nutsuwa a ƙasar Habasha, wa annahum qad asabu biha daran wa istiqraran, kuma sannan sun samu mazauni da kuma masauki na nutsuwa, wa husni jiwarin minan Najashi, sannan kuma sun samu kyakkyawar tarba daga Annajashi. Wa abadullah ina wurin ma yake? Wa abadullah la yu'dhihim ahad, kuma sannan sun bautawa Allah, babu wanda yake cutar da su. I'tamaru fima bainahum an yab'athu wafdan lin Najashi li ihdarihi min 'indi al-muslimin ila Makkah ba'da an yuqi'u bainahum wa bain malik al-Habasha. Yace sai suka haɗu suka kulla cewa za su aika wata tawaga zuwa ga Annajashi domin dawo da waɗanda suke wurinsa na musulmai zuwa garin Makka, bayan sun haɗa tsakaninsu da sarkin Habasha. Illa anna muthula hadha alwafd, sai dai kuma tsayuwar ko kuma fuskantar wannan wafi, wannan tawaga da ta yi baina yadayin Najashi, a gaban Najashi, illa anna muthula hadha alwafd baina yadayin Najashi abbara an hiwarin, wannan ina ga akwai kalmar da ta faɗi, عبر عن حوار هادف دار بين أحد المهاجرين وهو جعفر ابن أبي طالب وبين ملك الحبشة. Cewa wannan fuskantar wannan tawaga da ta yi zuwa ga sarkin Habasha Annajashi kenan, hakan ya haifar da wata tattaunawa mai ma'ana tsakanin ɗaya daga cikin waɗannan muhajirin ɗin, wanda shine Ja'far ibn Abi Talib, da kuma sarkin Habasha. Asfara hadha al-hiwaru an islamin Najashi, wannan tattaunawa ɗin ta bayu zuwa ga musulunta Annajashi, wa ta'minil muhajirin al-muslimina indahu, da kuma amintar da muhajirai waɗanda suka yi hijira, musulmai waɗanda suke wurinsa. Wannan shine kusan mulakhas, ko kuma kace a taƙaice, abin da ya faru, wanda a wancan zaman mun fara magana akai, daga baya lokaci ya cin mana. Mun faɗi cewa musulmai sun yi hijira a karo na biyu zuwa ga Habasha sakamakon ƙara takura da kuma musgunawa daga su mushrikan Makka. Hakan kuma ya biyo baya ne saboda wasu dalilai wanda a wancan zaman mun ambace su. Mun ce kila daga cikin waɗannan dalilan shine akwai abin da ya bujiro daga gare su na musulunta da suka, ko kuma ka ce abin da ya bijiro daga gare su na yin sujada da suka yi sakamakon karatun Alkur'ani, wanda hakan sai yasa sun faɗa abin da suka daɗe suna faɗa da shi, suna yaƙi da shi, har ma ta kai ta kawo ana yaɗa cewa ma wai sun musulunta. To wannan jin haushin da kuma wannan takaicin, to sai yasa sai zamanto ma sun ƙara huce haushin su da takaicin su akan su mushrikan, akan musulman Makka akan sahabbai waɗanda suka musulunta. Dalili na biyu kuma shine musuluntar Umar radiyallahu anhu da kuma Hamza shi ma radiyallahu anhu, wanda wannan musuluntar tasu ya ƙara musulmai ƙwarin gwiwa sosai, ya kuma girgiza mushrikai ƙwarai da gaske, wanda hakan shi ma ɗin ya zamanto azabar da musulmai suke fuskanta ta ƙara ƙaruwa sakamakon jin haushi da kuma takaicin irin ci gaban da musulmai suke samu, ci gaban da da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam take samu. Wannan dalilin ne yasa sai su musulmai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ba su shawara, aka sake yin tawaga, aka tafi nan ƙasar Habasha, wanda a nan ƙasar Habasha a nan ne suka samu mafaka. Kuma a wannan karin sai zamanto adadin su ya ma kuma na da yawa. A da ba su fi ƙwaya sha wani abu ba, 12 ko 13 gaba ɗaya zuwa 15, amma a wannan karan su wajen 80 ne da ma ɗoriya, wanda wannan zai nuna maka yawan su saɓanin da. Abin da ya faru a taƙaice, kamar da shi mai littafin ya ambata mana, shine cewa bayan kafiran Makka sun ga cewa musulmai sun samu aminci, sun samu nutsuwa, to sai zamanto kuma haka abin bai musu daɗi ba. Hakan sai ta sa sai suka shiga kulle-kulle ganin cewa ya kamata su dawo da su musulmai, su dawo da su nan Makka din, inda daga baya aka cimma shawarar cewa to za a aika Amr ibn al-As a cikin wata tawaga daga Qurayshawa domin a je a gamsar da Annajashi kan cewa ya yadda ya haƙura ya ba da su a dawo da su. Kuma za a yi haka ne ma ta amfanin ma nuna kamar irin haɗa shi da muhajirin din. Ma'ana idan da Annajashi ya amshe su hannu biyu, to yanzu za a yi ƙoƙari a ga cewa an kawo kamar irin saɓani tsakanin su, an kawo kamar irin rashin jituwa, wanda kaga Annajashi din ma zai miƙa su ma cikin gaggawa. Sannan kuma zuwan nasu din, to kuma hakan sai ta sa wannan sai haifar da wata tattaunawa da aka yi, wacce kusan tattaunawa ce mai ma'ana tsakanin Al-Ja'far ibn Abi Talib, wanda shine kusan shugaban muhajirin din, da kuma Annajashi sarkin Habasha, wanda a ƙarshe hakan sai bayi zuwa ga musuluntar Annajashi din. Kuma wannan musuluntar tasa kuma sai zamanto kuma musulman masu ƙara samun aminci da tsaro. Sai zamanto Qurayshawa a wannan ƙoƙarin nasu, a madadin su da musulmai, to sai zamanto ma sun mai sanadiyar ma musuluntar wannan daular gaba ɗaya, wannan mamlakar, wannan masarautar tare da sarkin. Abinda ake cewa garin neman gira an rasa ido gaba ɗaya, wannan ya mafi ƙarfin a ce an rasa idan. Wannan shine kusan dai abin da ya faru a taƙaice na wannan hijirar zuwa Habasha. Ummul Mu'minin Ummu Salama kusan ta rawaito cikakken abin da ya faru a wannan hijira ta biyu, kasancewar da ita aka yi wannan hijira din tare da mijinta Abu Salama, wanda shi ma ya dawo da shi aka hijira ta farko, kuma sun dawo tare daga baya, kuma sai suka sake komawa hijira ta biyu. To ita Ummu Salama ita ce ta dinga rawaito abin da ya faru, a daga gare ta ne aka samu cikakken labarin asalin abin da ya faru yayin da suka hijira din, da kuma ƙoƙarin da aka dinga yi na ganin cewa lalle sai an gamsar da Annajashi ya dawo da su ko kuma ya miƙa su ga su mushrikan Makka. Yace wa kanat Ummu Salama, Ummul Mu'minin Ummu Salama radiyallahu anha, ضمن هؤلاء المهاجرين الأوائل مع زوجها أبي سلمة radiyallahu anhuma. Yace Ummu Salama ta kasance ɗaya daga cikin waɗannan muhajiran na farko-farko tare da mijinta Abu Salama, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara musu yarda su. Yace fallada'aha tuhaddithuna bima jara lahum yawma idhin. Yace to dan haka sai mu batta ta ba mu labarin abin da ya faru da su a wannan lokacin. Qalat radiyallahu anha, ta ce Allah ya ƙara yarda a gare ta, lamma nazalna ardal Habasha, yayin da muka sauka a ƙasar Habasha, jawarna biha khaira jarin, sai ya zamanto mun yi makotaka da mafi alherin makoci, wanda shine Annajashi. Yace aminna ala dinina, mun samu aminci game da addinin mu, wa abadna Allah la nu'za, mun kuma bauta Allah ba a cutar da mu, wala nasma'u shay'an nakrahuhu, kuma sannan ba mu taba jin wani abu wanda muke kin sa ba. Alamma balagha zalika Quraishan, yayin da wannan labari ya zo wa Quraishawa na cewa sun samu kyakkyawan masauki a can, suna rayuwa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, i'tamaru an yab'athu ila Najashi fina rajulaini jaldaini, sai suka zauna suka yi kulle-kulle kan cewa ya kamata za su aika ga Annajashi wasu mutane guda biyu, ƙarfafa guda biyu, wa an yuhdu lin Najashi hadaya mimma yustadrafu min mata'i Makka, sannan kuma za kuma su kuma bawa Annajashi kyaututtuka daga cikin abin da ake sha'awa daga kayan alatu na Makka. Wa kana min a'jabu ma ya'tihi minha al'adamu, abin da kuma yafi kuma ban mamaki ko kuma kace kuma yafi kuma ban sha'awa na abin da ake kawowa daga garin Makka ga shi Annajashi shine al'adamu, wato kamar jemammiyar fata. Fa jama'u lahu adaman kathira, Sai suka haɗa masa fatoci, jemammun fata da yawa. Walam yatruku min batariqatihi bitriqan illa ahdaw lahu hadiya. Basu bar wani jagora ba ko wani shugaba a cikin fadar Annajashi ba face sai da suka bashi wata kyauta. Bitriq sune masana abinda kamar irin sune komandojinsa kenan, masana yaki da kuma abinda ya shafi yaki. Thumma ba'athu bidhalika ma Abdullah ibn Abi Rabi'a, sai suka aika waɗannan fatoci tare da Abdullah ibn Abi Rabi'a bin al-Mughirata al-Makhzumi wa Amr ibn al-As ibn Wa'il as-Sahmi wa amaruhum amrahum. Sannan kuma suka kuma umarce su da umarnin da su, ko kuma kace lamarin su waɗanda su suka ma ƙudircewa na kan cewa idan suka je ga abin da za su yi ƙoƙari su ga cewa sun dawo da muhajirin. Wa qalu lahum, sai suka ce da su: idfa'u ila kulli bitriqin hadiyatahu, ku bawa, ku danka wa kowane komanda kyautarsa, qabla an tukallimu an-najashi fihim, kafin ku yi wa annajashi magana game da su. Thumma qaddimu lin-najashi hadayahu, sannan kuma sai ku gabatar wa da annajashi shi ma nasa kyaututtuka. Thumma saluhu an yusallimahum ilaykum qabla an yukallimahum, daga nan kuma sai ku nemi cewa lalle ya miƙa muku waɗannan muhajirin ɗin kafin ma ya maye musu magana, ba sai ya je ta bakin sa ba, kawai ya tattara su ya miƙo muku su. Qalat, sai Ummu Salama take cewa: fa kharaja fa qadima ala najashi, sai suka fita inda suka isa zuwa ga annajashi. Wa nahnu indahu bi khairi darin, mu kuma muna wurin sa, muna cikin mafi alherin masauki, wa inda khairi jarin, muna kuma mafi alherin wanda yake kuma makoci ko kuma wanda ya bada mafaka. Falam yabqa min batariqatihi bi tariqin illa dafa'a ilayhi hadiyatahu qabla an yukallima an-najashi. Ya zamanto ba wani komanda daga cikin komandojin sa face sai da suka bashi kyautarsa kafin su yi wa annajashi magana. Thumma qala li kulli bitriqin minhum, sai suka cewa ga dukkan wani komanda na shi annajashi din waɗanda suka ba kyaututtukan: innahu qassaba ila baladil malik minna ghilmanun sufaha'u, yake cewa wasu yara sun gudo zuwa ga ƙasar sarki waɗanda yara ne kuma wawaye ne. Faraqu dina qaumihim wa lam yadkhulu fi dinikum, sun bar addinin mutanensu kuma ba su shiga addinin ku ba. Wa ja'u bi dinin mubtada'in la na'rifuhu nahnu wala antum, sun zo da wani addini wanda yake kirkirarre ne, ba mu san shi ba kuma ba ku san shi ba. وقد بعثنا إلى الملك فيهم أشراف قومهم لنردهم إليهم, kuma manyan mutanensu ne ko shugabannin al'umma su ce suka turo mu domin mu dawo da su gare su. Fa idza kallamna al-malika fihim fatushiru alaihi bi an yusallimahum ilaina wa la yukallimuhum. Yace dan haka idan muka yi wa sarki magana a game da su, to ku kuma sai ku ba da shawara kan cewa to lalle ya miƙa mana su, kuma kada kuma ya musu magana, kada ya nemi jin ta bakin su. Qaumuhum a'la bihim aina, domin mutanen su sune suka fi kowa sanin su waye su. Wa a'lamu bima abu alaihim, kuma sannan su ne kuma suka fi kuma kowa sanin abin da yasa suke sukar su, suke kuma suke zargin su da shi. Faqalu lahum na'am, sai suka ce da su eh. Thumma innahuma qarraba hadayahum ila an-najashi, sai su din kuma sun kuma aika, sun kuma kusanto da kyaututtukan su ga annajashi. Fa qabilaha minhuma, ya kuma karɓi waɗannan kyaututtukan daga gare su. Thumma kallamahu, sai suka mai sa magana. Faqala lahu, sai suka ce da shi: ayyuhal malik, ya kai wannan sarki, innahu qad saba ila baladika minna ghilmanun sufaha. Yake cewa ya kai wannan sarki, wasu yara wawaye sun zo kasarka, yara wawaye daga gare mu sun zo kasarka. Faraqu dina qaumihim, sun bar addinin mutanansu. Walam yadkhulu fi dinika, kuma basu shiga addininka ba. Waja'u bi dinin mubtada'in la na'rifuhu nahnu wala antum, sannan kuma sun zo da wani kirkirarren addini wanda mu bamu san shi ba kuma ba ku san shi ba. Wa qad ba'athna ilayka fihim ashrafu qaumihim min aba'ihim, kuma sannan manyan mutanensu ne daga iyayensu suka aiko mu gare su, gare ka, wa a'mamihim wa ashairihim, da kuma baffanninsu da kuma kabilunsu, litaruddahum ilaihim, domin ka dawo da su gare su. Fahum a'la bihim aina, domin su suka fi kowa sanin waye su. Wa a'lamu bima abu alaihim wa atabuhum alaihi wa atabuhum fihi, kuma sannan su suka fi kowa sanin abinda yasa suke suka su kuma suke zargin su. Qalat, sai Ummu Salama ta ce: walam yaku shay'un abghadu ila Abdullah ibn Abi Rabi'a wa Amr ibn al-As min an yasma'a an-Najashi kalamahu.
Take cewa ba wani abin da kuma yafi ƙi ko kuma rashin so da Abdullahi ibn Abi Rabi'a da kuma Amr ibn al-As sama da a ce Annajashi ya kira su ya ji ta bakin su. Faqalat, sai take cewa, faqalat batariqatuhu, sai komandojinsa suka ce waɗanda suke haulahu, suke kewayensa, sadaqu ayyuhal maliku, yake suke cewa lalle sun yi gaskiya ya kai wannan sarki. Qaumuhum a'la bihim aina, ai mutanen su sune suka fi kowa sanin su, wa a'lamu bima abu alaihim, kuma sun fi kuma kowa sanin abin da yasa suke zargin su da shi. Fa aslimhum ilaihima, dan haka ka miƙa su gare su. Falyaruddahum ila biladihima wa qaumihim, kuma domin su mai da su zuwa ga ƙasarsu da kuma mutanensu. Qalat, sai ta ce, fa ghadiba najashi, sai annajashi ya fusata. Thumma qala, sai ya ce, la haimu, la haimullah, sai ya rantse da Allah yake cewa a'a wallahi, idan la usallimuhum ilaihima abada wala akadu, yake cewa wallahi bazan taɓa miƙa su ba, kuma sannan ma bazan ma kusan ma miƙa su ba. Yace qauman jaruni, mutane ne suka zo suka nemi mafaka da ni, wa nazalu biladi, suka sauka a ƙasata, wa ikhtaruni ala man siwaya, sannan kuma suka zaɓe ni akan wani na, hatta ad'uhum fa as'aluhum, har sai na kira su na tambaye su, madha yaqulu hadhani fi amrihim, me waɗannan suke cewa game da lamarin su. Fa in kanu kama yaqulani, idan har sun kasance kamar yadda waɗannan mutane biyu suke faɗa ne, aslamtuhum ilaihim, to sai in miƙa su gare su, waradattuhum ila qaumihim, sannan kuma sai in dawo in mai da su ga mutanensu. Wa in kanu ala ghairi dhalika, idan kuma sun kasance kuma a akasin haka suke, mana'tuhum minhuma, zan ba su kariya, zan kare su daga gare su, wa ahsantu jiwarahum ma jawaruni, sannan kuma zan kuma kyautata makotaka da su matuƙar idan suka zama suna tare da ni ko suna makotaka da ni. Wannan shine abin da ya faru a kashin farko wanda Ummu Salama radiyallahu anha ta rawaito mana labarin. Labarin kamar yadda muka gani a dunkule a taƙaice shine sanda sun sauka a garin Habasha, wanda muka faɗa muka ce ƙasar Habasha ita ce ƙasar Ethiopia a yau da Eritrea a wancan lokacin ƙasa ɗaya ce, kuma asali inda suka sauka shine a nan Eritrea ɗin. Daga baya ne dai zamanin mulkin mallaka sai zamanto an datse Eritrea daga nan yankin. To sai suka sauka a wannan ƙasa, Annajashi kuma ya zamanto ya ba su mafaka a lokacin, sai zamanto sun samu cikakkiyar kwanciyar hankali da nutsuwa, suna bautar Allah kuma ba wanda yake cutar da su cutarwa ta fuskar siyasa ko makamancin haka. Hakan sai ta sa wannan sai ya fusata, hakan ta sa sai damu Qurayshawa, wanda Qurayshawa sun suka ga dacewar cewa to ya kamata su aika wasu mutane waɗanda za su je domin a je a dawo da su nan garin Makka a ci gaba daga inda aka tsaya na gana musu azaba da kuma musguna musu. A ƙarshe dai suka dai kawo wata dabara cewa to abin da za a yi shine za a je wa da Annajashi da kuma kwamandojinsa da mafi kyan abin da Makka take fitarwa, take samarwa, wato shine jimammiyar fata. Makka wancan lokacin ta shuhura da wannan haja, kuma sannan 'yan Habasha suna matuƙar son wannan irin wannan fatar, shi yasa ma sai zama to sai suka zaɓi wannan abun, wannan nau'i na wannan hajar ta yadda za ta zamanto kamar kyauta ce mai kima mai daraja. Inda nan kuma suka kuma tsara cewa to shikenan abin da za a yi shine idan aka je za a fara samun kwamandojinsa, tunda su ne majalisarsa, za a fara ba su kyaututtukansu kafin a tunkari Annajashi. Daga nan kuma sai a gaya musu ga abin da ake so da su, cewa gashi gashi ga abin da ya kawo su, ga abin da ya kawo wannan tawagar, kuma abin da muke so da ku shine idan muka nemi Annajashi, muka nema daga wurin Annajashi, muka gabatar mai da bukatan mu, to kuma ku goya mana baya ku ce kawai a miƙa mu ba tare da sai an saurare su ba. Kuma haka kuma suka je su wannan tawagar wanda su ne Amr ibn al-As da kuma Abdullah ibn Abi Rabi'a, suka je suka gabatarwa da Annajashi shi ma tasa kyautar. Daga nan kuma sai suka zayyano abin da ya zo da su, cewa akwai wasu mutane, wasu yara, sun kira su da yara, sun kira su da wawaye, kan cewa sun bar addinin su kuma sannan kuma sun bar addinin mutanen su kuma ba su shiga nasa addinin ba. Don haka sai suna neman cewa a dawo da su, a miƙa musu, domin waɗanda suka aiko su su ne iyayensu, su ne ahalinsu, su ne danginsu, kuma su ne suka fi kowa sanin waye su, suka fi sanin me suka yi. Tunda in ma alheri ne to waɗannan ana sa ran cewa sun fi kowa san su da alheri, in sharri ne to kuma kaga su ne waɗannan su ake ganin cewa su ne ƙarshen waɗanda za su iya cutar da su ko kuma za ma su yi musu illa. Hakan sai ta sa shi kuma batarika, wato kwamandojin Annajashi, sai kai tsaye su ma sai suka goyi bayan shi abin da waɗannan mutane biyu suka zo da shi, wato Abdullahi ibn Abi Rabi'a da Amr ibn al-As.
Inda suka nemi cewa to lalle kawai a miƙa musu shi ba tare da a miƙa musu su ba tare da sai an tsaya jin ta bakinsu ba. Annajashi ya fusata, ya rantsuwa, ya ce to shi kan kwata-kwata ba zai bayar ba, ba zai ba da su ba har sai ya kira su ya ji ta bakinsu, tunda har suka zaɓe shi a dukkanin ƙasashen duniya, shi ƙasarsa suka zaɓa, a sarakunan duniya shi suka zaɓa, to lalle kuwa wannan yana nuna kenan cewa suna kyautata masa zato. Shi yasa ya ga cewa to lalle ba zai bi kasu ba tukunna sai ya kira ya ji ta bakin su. Idan abin da aka faɗa a kansu gaskiya ne, to shi kenan, kuma abin da aka faɗa ƙarya ne, to shi kenan, kuma shi kuma sai ci gaba da ba su mafaka da kuma aminci. Wannan shine kusan juz'i na farko na wannan kissa wanda Ummu Salama ta ba mu labarin. A nan za mu ga su kansu Qurayshawa din dabarar da suka yi na ganin cewa sun bullo Annajashi ta wannan fuska, wato kamar irin zaka iya kira abin da kamar irin wata rashawa rashawa kenan. Kuma sannan kuma a nan za mu ga cewa kuma su kansu ma ba sa so a saurare su, domin dai har za a saurare su, to kuma zai zama to kuma lalle zai sa wanda zai saurare su, to kuma lalle wannan abin zai sa amma akalla ma baka gamsu da su ba dai, to kuma dai zai sa dai ka dai tausaya musu dai ma, kuma kila ma kuma kama ba su kariya ko goyon baya. Wannan shi yasa ta sa wannan shine yasa suka dage suka ce lalle su ba za su yadda a ce ko kuma irin su ta ƙoƙarin cewa kada ma a ma saurari shi, kada a ma saurari ma muhajirin ko kuma waɗanda suka hijira zuwa ga yankin Habasha ba. Shi kuma Annajashi kuma daman shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa lakabi da cewa sarki ne adali wanda ba a zaluntar kowa a wurinsa, wanda kuma kaga yana daga cikin adalci kenan, duk wanda zai kawo ta magana to kuma kada kai saurin yanke hukunci, ka fara tsayawa ka saurari mai wancan din wanda aka kawo magana a kansa. Kaga wannan shine zai ba mutum damar kuma yanke hukuncin mutum zai, to kaga zai yanke hukunci ala basiratin kuma bisa adalci idan har adalcin yake so. Amma aka san haka, to kuma kaga wannan yana nuni kenan ga cewa za a yi zalunci kenan, kuma sannan kuma za a yi abin da ba shi ya dace ba, wanda wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake kira da kamar irin filoli ko kuma kace kamar irin ginshiki na mulki ko kuma alƙalanci cikin adalci. Shine yana ga ɗaya daga cikin magabata, na manta ko Umar ibn Khattab ne, yake ba wani sahabi, yake mai nasiha lokacin da ya bashi alƙalanci a garin Dimashq, ina kamar ko Abu Darda ne ko na manta ne. Sai yake ce masa ko da ko wani ya zo maka an fasa mai ido, idan sai yana jini, ya zo ya kama maka karar wani, yake cewa to kuma kada ma kama kuskura ma kama yadda da shi har sai ka kira wancan din wanda aka ce ya fasa idan, dan shi kila idan ka kira shi din shi ma zaka yi tare da shi kuma cewa kuma an fasa masa ido biyu ne shi kuma. To kaga anan ba za ka yi saurin yanke hukunci ba, wanda a wannan kaga zai ƙara tabbatar mana da abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kansa na cewa mutum ne adali, wanda shi yasa ma ya ma ki ma gaggawar ya sallami su, ya ma mika wa Amr ibn al-As da kuma Abdullah ibn Rabi'a, ya mika musu muhajirin ba tare da ya tambaye su ba. A nan idan muka kula za mu ga waɗanda kusan aka bawa, waɗanda kusan aka ɗora musu wannan jagorancin wannan tawaga, kusan akwai mutum biyu ne: akwai Abdullah ibn Abi Rabi'a, akwai Amr ibn al-As. Abdullah ibn Abi Rabi'a dan Bani Makhzum ne, kabilar da a lokacin su ne kusan gaba gaba wajen yakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaifinsa kusan yana da alaka da Abu Jahal. Abu Jahal sunan shi Amr ibn Hisham ibn al-Mughira, shi kuma Abdullah ibn Abi Rabi'a ibn al-Mughira. Kaga anan kenan da shi da Abu Jahal kusan kamar kakansu da yake nan, kusan kamar kakansu da yake da to kaga shi yasa kaga dan haka wannan shi ma yana cikin wakilci. Ya rasu, ina ga ya musulunta lokacin Fathu Makka, lokacin Fathu Makka ya musulunta. Kuma daga baya ina ga lokacin bayan kisan Uthman ibn Affan, tsakanin da kuma abin da ya biyo baya, to a dan wannan taken a wannan lokacin ya rasu. Ɗayan kuma shine Amr ibn al-As, wanda Quraysha suka wakilta ya zamanto shine kamar irin jagoran tawagar. Amr ibn al-As a lokacin ba shi bane safir ɗin Qurayshu ba, ba shi bane kamar irin jakadan Qurayshawa ba. Asali jakadan Qurayshawa shine Umar ibn al-Khattab, shi ake turawa, shi ke zuwa yake kare Qurayshawa a inda ya kamata ya zamanto an kare ta. Shine kamar irin da ya jakada ne da aka sani da aikin jakada ne na yau da ake da shi, ko ministan harkokin waje za a tura shi je ya yi magana da ƙasashe, ya kulla yarjejeniya, in wani abu ya taso shine zai je zai magana da yan wannan ƙasar. To irin wannan shine aikin Umar bin Khattab. To dai musulunta, to kaga dole zai zama to kenan za a samu wani makwafi. Inda a ce bai musulunta ba, to kaga da ba mamaki shi za a sa. Dan haka sai aka zabo Amr ibn al-As. Amr ibn al-As yana da wasu siffofi a tare da shi waɗanda kusan za su sama ya ƙara cancanta a cikin Qurayshawa. Na farko, mutum ne wanda yana da wayo sosai, yana da kaifin wayo sosai, Har ma wayansa ma kusan ya ma wuce yadda ake ma tunani. Yana ɗaya daga cikin malamai, yana ɗaya daga cikin waɗanda ake kiransu da duhatul arab, wato Larabawa waɗanda suka fi kowa wayo, suka fi kowa kamar irin kaifin basira da hangen nesa. Akwai magana Ash-Shi'bi yana faɗin cewa duhatul arab arba'a, wato masu wayo, masu kaifin basira, masu irin wannan kaifin tunanin da kuma iya dabara a cikin Laraba mutum huɗu ne wanda suka fi kowa kenan yake nufi. Yake cewa akwai Muawiya ibn Abi Sufyan kenan, akwai Amr ibn al-As, akwai Al-Mughira ibn Shu'ba, akwai Ziyad ibn Abihi, akwai ko masu ƙara ma na biyar shine dan Ansar ne, ina kamar Sa'ad ibn Ubada ne idan ban manta ba, suna wannan. To sai shi Ash-Sha'bi din sai shiga bayanin ɓangaren fagen wayan kowanne daga cikin su, fagen kaifin hankali da kuma basirar kowanne daga ciki. Sai ke cewa amma Muawiya falil anati wal hilmi, yake cewa shi Muawiya wayansa da kuma dabararsa da kuma kaifin basirarsa shine wajen haƙuri da kuma bin abubuwa a hankali a hankali, a sannu a sannu. Yana da wannan dattakun, yana da bin abu a hankali a hankali, baya gaggawa, baya saurin fusata, yana da haƙuri sosai, wanda wannan kusan sifofin sun taimake shi sosai wajen shugabanci. Shi yasa har yi mulkin sa shekara 20 ba taɓa samun wanda ya yi wani yunƙuri ya masa tawaye ba ko wani abu, duk da cewa lokacin ya karɓi mulkin akwai waɗanda a lokacin ba sa so ya mai mulkin, ƙyar suke jira. To amma saboda yadda yake da wannan ɗabi'a tasa, to sai zamanto yana iya kamar irin gudanar da mutane ba tare da an samu matsala ba. Haka nan sai ya ce wa amma Amru falil mu'dilat, shi kuma Amru kuma dabararsa da kuma kaifin basirarsa ita tana janibin matsaloli ne. Ma'ana idan ya shiga matsala, idan aka shiga matsala, to kuma shi Amr ibn al-As cikin sauƙi yana iya warware wannan matsalar. Idan aka shiga wani rintsi ko wata matsala, to shi kuma wayensa ya fi ƙarfi ne a nan wurin, yana iya warware duk matsalar da ma za a shiga komin girmanta, to kuma cikin sauƙi to kuma zaka ga ya kawo wata dabara wacce za a iya kuɓuta daga nan. Yace shi kuma wal Mughira, shi kuma wal Mughira lil mubadaha, shi kuma al Mughira kuma wayansa da kuma kaifin dabararsa to shine kuma wajen ba da amsar da ta dace. Yana da wannan badihar, daga an bashi, daga an mai wata tambaya haka, irin tambayar da ai irin zaka ce kamar irin an sashi a lungun nan ba da zai ya fita, to kuma sai kaga ya ba da wata amsa wanda wannan amsar nan kowa zai gamsu da wannan amsar. Yana da wannan siffar shi al-Mughira ibn Shu'ba. Shi kuma Ziyad ya ce wa amma Ziyad falis-saghir wal kabir, shi kuma Ziyad ibn Abihi kuma wayansa kuma falis-saghir lil kabir, ma'ana wajen gudanar da ma mutane ne shi, manyan su da ƙananan su, yana da wannan baiwar da kuma wannan basirar, yana iya gudanar da mutane, yana kuma iya shugabantar su, kuma sannan kuma yana kuma iya bin abubuwa komin girman su ko kuma komin kankantar su. Dan haka kaga a nan zaka iya cewa shi Muawiya shi ya keɓanta da abin da ya shafi al'anat, wato haƙuri kenan, da kuma juriya, da kuma bin abubuwa a hankali a hankali da kuma sannu da sannu, baya gaggawa wajen ɗaukar hukunci. Shi kuma Amr kuma wajen warware dukkanin wasu matsaloli da ma zai zama cewa amma fuskanta, matsaloli ne ko na siyasa ne ko na soja ne ko wani abu makamancin haka. Shi kuma Al-Mughira kuma wanda mutum ne wanda zaka ce kusan amsarsa tana gefen harshensa, kamar yadda Laraba suke cewa. Ma'ana duk yadda aka kai ga ƙoƙarin sa shi a lungu ko wani abu, to kuma zaka ga daga ya ba da amsa sai kaga kuma amsa kuma ta fitar da shi, kuma sannan ta kuma gamsar. Haka shi kuma Ziyad ibn Abihi kuma shine ko wajen shi kuma ya fi shahara, ko kuma kace ya fi ƙarfi ne abin da ya shafi kamar irin gudanar da al'amura waɗanda suke ƙananu ko kuma waɗanda suke da wahala sosai, masu girma haka dai da dai irin wannan. So dan haka Amr ibn al-As kaga wannan miza ce daga cikin mizarsa, shine yana da daha sosai, yana da wayo. Shi yasa ana rawaitowa cewa Umar ibn Khattab a ina ga lokacin ko yaƙin ƙoƙarin buɗe Masar ne a lokacin, ko Kudus ne na manta a lokacin, sai zamanto ana ba Umar ibn Khattab cewa ai Rumawa, komandan Roma shine wani Artabon. Artabon a lokacin ɗaya ne daga cikin komandojin Roma, kuma irin ana buga misali da shi wajen mutum ne kamar irin wanda yake a ankare, idan sa buɗe yake, yana da kaifin basira da kuma wayan tsiya. Sai Umar bin Khattab sai yake cewa to ni kuma zan jefe shi da Artabon al-Arab, ni kuma zan jefe shi da Artabon ɗin Larabawa. To Umar Amr ibn al-As wanda ƙarshe shi ya tura kuma ya ma nasara akan sa, ya kuma buɗe wannan garin da ya gagara budewa. Wannan shine. Sannan Umar bin Khattab a wani wurin ya kasance idan ya ji wani mara fasaha, idan ya ji wani mara fasaha yana magana, tunda shi Amr ibn al-As bayan wannan wayan nasa da kuma dabarar tasa da kuma kaifin hankalin nasa da yake da ita, to yana Allah ya bashi baki, yana da fasaha, yana da balaga, yana da iya tsara zance, yana da wannan abu. Bayan wayo kuma ga kuma baki da yake da shi, wanda wannan baki yana ɗaya daga cikin manyan manyan makaman Larabawa wancan lokacin.
Ko ma amma yanzu ma a ce mutum idan yana da baki, zaka ga cewa ya fi zamantowa cikakke kamili. To har Umar bin Khattab yake ma faɗin cewa idan ya ga wani haka, irin wani haka dai, irin bashi da fasaha, bashi da kamar irin balaga a mazance, magana zai amma ko bai san me zai faɗa ba, yana yawan shirme da shiririta, sai ya dinga cewa: "Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, khaliqu hadha wa amrun wahid." Wanda ya halicci Amru da kuma wanda ya halicci wannan fa duk ɗaya ne fa. Ma'ana yana nuna anan, zai nuna maka waye Amr ibn al-As din. Ma'ana Umar yana nuna cewa wanda ya halicci Amr ibn al-As shine fa ya fa halicci fa wannan mara bakin wanda baya iya magana ko kuma baya faɗan abin da ya dace. Za haka waɗannan siffofi suna tare da Amr ibn al-As. Bayan addaha, yana kuma da baki da kuma fasaha sosai da kuma iya tsara zance da kuma gamsarwa. Siffa ta uku kuma da ya sa Quraysha suka zaɓe shi shine abokin Annajashi ne. Akwai wata tsohuwar abota tsakaninsa da Annajashi, wanda idan muka zo magana akan Annajashi a wajen musulunta sa, zamu dan yi magana akan wannan. To kaga waɗannan abubuwa guda uku, to kuma kaga za su sa zai zamanto yana da tasiri sosai a gaban Annajashi. Yana da kaifin basira, yana da wayo da hikima da dabara. Kaga ma wani abu ma baya buƙatar sai an bashi shawara, shi ya san ya zai. Na biyu kuma shine kuma yana da fasaha da balaga da kuma iya zance, wanda kaga gaban sarki zai je, gaban shugaba zai je, to kaga idan ya kasance bai iya magana ba, zai ma iya lalata abubuwa. Na uku kuma shine kuma abokin wannan shugaban ne. Kaga shugaban at least zai zamanto wannan alaƙar tasu za ta yi tasiri akan Amr ibn akan shi Amr ibn al-As, zai iya tasiri akan shi wannan shugaban saboda alaƙarsa da suke da shi da kuma kusancin da suke da shi. Wanda ko a sha'anin mulki na yau, idan ya kasance an samu wani ya haɗa wasu siffofi waɗanda ake ganin cewa siffofi ne masu kyau, wani kuma ya je kuma ya haɗa waɗannan siffofin ya kuma ƙara da cewa yana da sanayya da shi wannan shugaban, to kaga ana ganin cewa wanda yake da wannan sanayyar shi ya fi kusa da ya samu biyan buƙatarsa sama da wanda ba shi da wannan alaƙar. Waɗannan dalilan su ne ya sa Quraysha suka zaɓi Amr ibn al-As, amma ba dan kasancewarsa shine safir ɗin Quraysha ba, sai dan kasancewarsa shi ɗin yana da waɗannan sifofi guda uku. Safir ɗin Quraysha shine Umar ibn al-Khattab, kuma ya riga ya musulunta. Bayan abin da Annajashi ya nuna na cewa ma ba zai mika su ba har sai ya saurara gare su, to shine nan Ummu Salama za ta ci gaba da bamu labarin abin da ya wakana tsakanin Ja'far radiyallahu anhu da kuma Annajashi. Yace qalat Ummu Salama, Ummu Salama radiyallahu anha ta ce: thumma arsala ila ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fada'ahu. Sai ya aika ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai inda ya kira su. Falamma ja'ahum rasuluhu ijtama'u. Bayan dan saƙon su ya zo gare su, dan saƙon Annajashi ya zo gare su, sai suka haɗu, suka yi kamar irin taro kenan. Thumma qala ba'dhum li ba'd, sai sashin sai yake gaya sashi: ma taquluna lirrajuli idza ji'tumuhu? Idan ku ce wannan mutumin idan kuka je gaban sa? Qalu naqulu wallahi ma alimna wa ma amarna bihi nabiyuna sallallahu alaihi wa sallam. Sai suka ce wallahi za mu gaya mai abin da muka sani ne da kuma abin da manzon mu, annabin mu sallallahu alaihi wa sallama ya umarce mu da shi. Ka'inun fi dhalika ma huwa ka'in, duk abin da zai faru to sai dai ya faru. Falamma ja'uhu, lokacin da suka zo wurin sa, wa qad da'a an-Najashi asaqifatahu, Annajashi kuma daman ya riga ya kira fastocinsa, malamansa, malaman addininsa. Fa nasharu masahifahum, sai kuma sannan sun baza littafin su, injilarsu kenan, abin da suke karantawa. Haulahu, sun kuma baza waɗannan littafan a gabansa. Sa'alahum, sai yake tambaye su, fa qala, sai yake cewa: ma hadha ad-din alladhi faraqtum fihi qaumakum? Wannan wani addini ne wanda kuka bar mutanenku game da shi, ya zama to kun raba gari da mutanenku a kansa. Walam tadkhulu fi dini wala fi dini ahadin min hadhihi al-umam, kuma ba ku shiga addini na ba, kuma sannan ba ku shiga kuma addinin ɗaya daga cikin waɗannan al'ummomi ba. Qalat, sai Ummu Salama take cewa: fa kana alladhi kallamahu Ja'far ibn Abi Talib, sai ya kasance wanda ya masa magana shine Ja'far ibn Abi Talib, shine kusan ya magana da yawun su al-muhajirin din. Fa qala lahu, sai ya ce da shi: ayyuhal malik, ya kai wannan sarki, kunna qauman ahla jahiliyya na'budu al-asnam, mun kasance mu mutane ne ma'abota jahiliya, muna bautar gumaka, wa na'kulul maitata, muna cin mushe, wa na'til fawahisha, muna aikata alfahsha, wa naqta'ul arham, muna kuma yanke zumunci, wa nusi'ul jiwar, muna kuma munana makotaka, ya'kulul qawiyyu minna ad-da'if, mai ƙarfi daga cikin mu yana cinye mai rauni. Fa kunna ala dhalika hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna na'rifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa afafahu. Sai muka kasance akan haka har sai yayin da Allah ya aiko mana da manzo daga gare mu, mun san nasabarsa, mun san gaskiyarsa, mun kuma san amanarsa, mun kuma san kamansa, kama kansa.
Fada'ana ila Allah linuwahhidahu, sai ya kira mu zuwa ga Allah domin mu kadaita shi, wa na'budahu, mu kuma bauta masa, wa nakhla'u ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min dunihi min al-hijara, mu kuma jefar da abin da muka kasance mu da iyayenmu muna bauta musu, muna bautawa wanda ba Allah ba, na duwatsu, wal awthan, da kuma gumaka. Wa amarna bi sidqil hadith, ya kuma umarce mu da gaskiyar zance, wa ada'il amana, da kuma isar da amana, wa silatir rahim, da kuma sada zumunci, wa husnul jiwar, da kuma kyautata makotaka, wal kaffi anil maharim, da kuma kamewa wajen aikata abubuwan da suke haramun ne, waddima, da kuma jini. Wa nahana anil fawahish, ya kuma umarce mu wajen daga aikata alfasha, wa qawli zur, da kuma maganganun ƙarya, wa aklu malil yatim, da kuma cin dukiyar maraya, wa qadhfil muhsana, da kuma yi wa kamammiya ƙazafi. Wa amarna an na'budu Allah wahdahu la nushrika bihi shay'a, ya kuma umarce mu da mu bauta wa Allah shi kadai, kada mu yi tarayya da waninsa da shi. Wa amarna bis salati, ya kuma umarce mu da yin sallah, wa zakati, da kuma zakka, was siyami, da azumi. Qalat, sai ta ce, fa'addada alaihi umuran Islami, sai ya kirgo masa al'amuran musulunci. Fasaddaqnahu wa amanna bihi, sai Ja'far ya ci gaba da cewa sai muka gasgata shi, muka yi imani da shi. Wattaba'nahu ala ma ja'a bihi, muka kuma bi shi akan abin da ya zo da shi. Fa'abadna Allah wahda, muka bautawa Allah shi kadai. Falam nushrik bihi shay'a, ba mu haɗa wani abin bauta da shi ba. Wa harramna ma harrama alaina, muka kuma haramta abin da ya haramta mana. Wa ahlalna ma ahalla lana, sannan kuma muka halatta abin da ya halatta mana. Fa'ada alaina qaumuna, sai mutanen mu sai suka far mana. Fa'azzabuna, suka azabtar da mu. Wa fatanuna an dinina, sai suka fitine mu game da addinin mu. Liyarudduna ila ibadati al-awthani min ibadatillah, domin su dawo da mu daga zuwa ga bautar gumaka daga bautar Allah subhanahu wataala. Wa an nastahilla ma kunna nastahil min al-khaba'ith, kuma sannan mu dawo mu ci gaba da halatta abin da muka kasance muna halattawa na abubuwa waɗanda suke munana marasa kyau. Falamma qaharuna wa zalamuna, lokacin da suka danne mu suka zalunce mu, wa shaqqu alaina, suka matsanta mana, wa halu bainana wa baina dinina, suka kuma yi mana shamaki tsakaninmu da addinin mu. Kharajna ila baladik, muka fita zuwa ga ƙasar garinka, ƙasarka. Wa ikhtarnaka ala man siwak, muka zaɓe ka akan waninka. Wa raghibna fi jiwarika, muka kuma muka yi kwaɗayin cewa muka yi kwaɗayin makotaka da kai ko kuma samun kariyarka. Wa rajauna Allah nuzlama indaka ayyuhal malik, muka yi kuma fatan cewa kuma ba za a zalunce mu a wurinka ba, ya kai wannan sarki. Qalat, sai take cewa, fa qala lahu an-najashi, sai an-najashi ya ce da shi, hal ma'aka mimma ja'a bihi anillahi min shay, shin kana da wani abin da ya zo da shi daga wurin Allah? Fa qala lahu Ja'far na'am, sai Ja'far ya ce da shi eh. Fa qala lahu an-najashi faqra'hu alayya, to ka karanta mun wannan abin da ya zo muku din da shi. Fa qara alaihi sadran min kaf ha ya ain sad, sai karanta mai farko farkon surar kaf ha ya ain sad, suratu Maryam kenan. Fa baka wallahi an-najashi hatta akhdalla lihiyatahu, sai annajashi wallahi yayi kuka har sai da ya jika gemunsa. Wa bakat asaqifatahu hatta akhdallu masahifahum hina sami'u ma tala alaihim. Haka nan su ma malamansa, fastocinsa, su ma sai da suka yi kuka har sai da suka jika injilarsu, wannan littafan nasu da suka baza su, yayin da suka ji abin da ya karanta musu. Thumma qala an-najashi, sai an-najashi ya ce da su, inna hadha walladhi ja'a bihi Musa la yakhruju min mishkatin wahida. Yace lalle wannan abin da wannan ya zo da shi da kuma abin da Musa ya zo da shi, to lalle yana fitowa ne daga cikin kamar alkuki guda ɗaya. Intaliqa fa wallahi la usallimhum ilaykum abada wala akad. Sai kalli su Amr ibn al-As, yake ce musu, ku tafi, wallahi bazan mika muku su ba har abada, kuma ma bazan ma taɓa ma kusa da ma haka ba. Wannan shine tattaunawa farko tsakanin Amr ibn al tsakanin al-Ja'far da kuma An-Najashi, kamar yadda Ummu Salama ta nuna mana. An-Najashi ya gayyato, ya nemi, bayan ƙoƙarin da Amr ibn al-As suka yi ta ƙoƙari cewa kada An-Najashi ya saurari sahabbai, ya saurari muhajirin waɗanda suka yi hijira, to haka su bata cimma ruwa ba. To sai zamanto dole dai haka dai aka dai saurare su dai. Aka kira ana neman su, Annajashi sai musu, ko kuma kace kafin su je can sai suka haɗu suke shawara da juna, to yanzu me ya kamata mu idan muka je can? Inda nan kuma duk sai suka tafi akan cewa to idan muka je can, to kuma za mu faɗa abin da ya dace ne mu faɗa, duk abin da zai faru sai dai mu faru, tunda daman can wannan lamarin ana yin sa ne saboda addini, dama an fito ne daman domin tsira da addini. To kuma tunda an zo kuma tsira da addini, to kuma neman mafaka da kuma neman tsaro, wannan ba zai sa kuma mu kuma salwantar da addinin mu ba, wanda za mu zo magana akan wannan a cikin darasin da za mu ambata na wannan hadisa. Haka nan dai suka je dai gaban Annajashi. Shi kuma Annajashi daman can ya riga ya kira malaman addinin sa, ya kira su, ya kuma shi ma kuma dama ma masani ne, masanin Attaura da masanin Injila ne, inda ya kira su ya musu tambayoyi kan cewa meye wannan abin da kuka zo da shi? Ku ba ku shiga addini na ba, kuma sannan kuma kun bar addinin mutanen ku ba, kuma shiga kuma wani addini wanda ake da shi a wannan zamanin ba. Sai suka shiga, sai Ja'far, wanda shine kamar kusan wakili kuma sannan shugaban wannan tawaga ta muhajirun, ya shiga yi wa Annajashi bayani, inda ya taƙaice masa musulunci a wata kyakkyawar sura, wanda a farko ya fara suranta masa yadda da suke a jahiliya, wanda duk wani mai hankali mai lafiyayye fitira idan ya ji wannan halin da suke ciki a lokacin jahiliya, to kuma ma ba zai mai fatan su koma ba. Sai Ja'far sai mai kyakkyawan bayani akan halin da suka kasance lokacin jahiliya. Daga nan kuma sai kuma shiga kuma yi masa bayani akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na ƙoƙarin kawo gyara da kuma canji daga wannan hali da suke ciki na jahiliya. Daga nan kuma sai shiga kuma bayanin kuma cewa kuma su kuma matsayinsu shine sun amsi wannan abin da ya zo da shi, domin wata fitara mai kyau za ta amshi wannan abin. Daga nan kuma sai rufe kuma da kuma ma magana cewa kuma amma kuma mutanen su kuma sai ya zama to kuma sun far musu, sun shiga zaluntar su, suna danne su, suna ƙoƙarin cutar da su. Hakan sai ta sa su kuma sai suka yanke shawarar cewa za su zo wurin sa, za su yi hijira, domin shi din suna fatan cewa ma ba za a zalunce su ba. Annajashi bayan ya ji wannan bayani da Jafar ya tsara shi, ya mai kyakkyawan tsari, ya faɗi halin da suke ciki a lokacin jahiliya, ya faɗi abin da manzon Allah ya zo musu da shi, ya kuma faɗi matsayar mutanensa a kansu, ya kuma faɗi abin da ya sa suka zo kuma suka zaɓi Annajashi ɗin. Sai Annajashi kuma sai nemi cewa kuma shin kuna da wani abin da annabinku ya zo da shi? Sai shi Ja'far ibn Abi Talib kuma shi kuma sai ya ce eh. Sai wani kyakkyawan zaɓi inda ya zaɓi Suratu Maryam. Suratu Maryam kuma farko farkon ta kaga ana ba da labarin kissar Annabi Zakariya ne da Yahya, wanda kaga su ma kiristoci ne a wancan lokacin, duk sun imani da Annabi Yahya da Annabi Zakariya. To kaga a nan Ja'far cikin hikima da dabara, to kuma sai ya haɗa kamar irin sai bayyana, sai yake ƙoƙarin kamar irin ya ma isa wa da ma Najashi cewa da mu da kuma kusan bambanci namu ma bashi ma da yawa, yadda kuka imani da Zakariya da Yahaya, to mu ma haka, ga ma abin da ma annabi ma ya ma gaya mana. Tare da cewa akwai wasu surori da wasu ayoyi zai iya karanta musu, to amma kuma sai zaɓi wannan, wanda kaga shi ma wannan darasi ne ga kowane mai da'awa, wanda idan mun zo akan darasa na wannan kissa za mu magana akai, na cewa mai da'awa yana da kyau yayin da ya tashi yin da'awarsa, to kuma ya yi da'awa ya fi mai da hankali akan abin da nan wurin da yake shi aka fi buƙata, shine kusan shi ake kishirwar samun sa. Kamar yadda shi ma nan Annajashi kaga zai iya kawo masa wasu ayoyin, to amma kuma kamai Suratu Maryam din wannan sai ya fi tasiri, ya fi kuma ma'ana. Annajashi jin wannan surar sai ya fashe da kuka, sannan ma fasocinsa su ma din duk sai suka fashe da kuka. Daga nan kuma shi da kansa kuma sai ya shaida cewa to wannan abin da ya zo muku da kuma abin da ya ma zo Musa, to lallai ya fito ne daga tushe guda ɗaya, daga matsotsa guda ɗaya. Daga nan kuma sai Musa alƙawarin cewa masu tafi ma, kuma yake kuma gaya wasu Amr ibn al-As da kuma Amr da kuma Abdullah ibn Abi Rabi'a kan cewa su tafi, ba za su taɓa miƙa musu su ba. Wannan su ne kusan, wannan ita ce kusan abin da ya faru da Annajashi da kuma muhajirin, Ja'far ibn Abi Talib da kuma Amr ibn al-As a karan farko. Daga baya Amr ibn al-As ya sake gwadawa domin ya ga cewa ya da su, tunda kuma ya gwada ne kuma cikin fishi, domin a wannan karo na biyun akalla shine abin da zai iya samun su, to kuma shine kuma kawai ma duk a kashe su gaba ɗaya. Ganin cewa to kuma tunda ma bai ma iya ma dawo da su ba, to kuma gwara ma ya ma take bakin farantin kowa ma ya rasa. Quraysha su rasa, su ma kuma musulman da sahabban da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk su rasa mutanen su gaba ɗaya, ya zama to kawai daga an kashe su. Za mu ga abin da Amr ibn al-As din yayi, kamar yadda Ummu Salama za ta ci gaba da ba mu labari. Yace muhawalatun ukhra lil waqi'ati bayna al-muhajirin wan Najashi, ƙoƙari na gaba wajen ganin cewa an samar da saɓani tsakanin al-muhajirin da kuma an-Najashi. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama sai take cewa falamma kharaja, yayin da suka fita su biyu, Amr ibn al-As wa Abdullah ibn Abi Rabi'a, min indihi, daga gare shi Annajashi kenan. Qala Amr ibn al-As, Amr ibn al-As yake cewa wallahi la unabbi'annahum gadan aibahum indahum, yake cewa wallahi gobe sai na sanar musu da aibin su a wurin su, ma'ana sai ya sanar wa da Annajashi da mutanensa Da aibin musulmai a gaban su. Thumma astasilu bihi khadra'ahum, daga nan kuma sai kuma hakan ya zamanto kuma na yi sanadiyar gama da su gaba ɗaya, na hallaka su gaba ɗaya. Qalat, sai take cewa Ummu Salama, fa qala lahu Abdullah ibn Abi Rabi'a, sai Abdullah ibn Abi Rabi'a sai yake ce masa, wa kana atqar rajulaini fina, shine kuma mutumin da yafi dan dama dama a cikin mutane biyu, ma'ana shi yafi dan sassaucin ra'ayi, yafi saukin kai, tunda kaga nan yayi ƙoƙari ma ya ga cewa ya hallaka su gaba ɗaya. Fina, inda yake ce mai la tafa'al, kada kai haka. Abdullah ibn Abi Rabi'a yake gaya wa Amr ibn al-As, fa inna lahum arhaman, domin suna da zumunta, suna da muna da alaka da su, dangantaka da su. Wa in kanu qad khalafuna, ko da ko sun saba mana, muna da dangantaka da su, muna da alaka da su ne. Dan haka duk abin da ya hada mu da su, mu kan mu ma ba za mu yi ƙoƙarin ma mu ga cewa mun hallaka su ba, tana ma a ce ma amma hallaka su a hannun bako. Wannan shine wujaha, wannan shine kusan shi hangen da Abdullah ibn Abi Rabi'a shi yake kalamu. Shi kuma Amr ibn al-As yana ganin cewa kuma wannan kuma kamar irin an je wani tsere ne, muhajirun sun cinye shi a wannan tseren, shi da ake wa kirari cewa gashi gashi ga yadda yake, kuma sannan kuma ga dalilin da yasa Quraysha suka zabo shi, kuma sannan kuma a ce kuma ƙarshe ya je an kada shi, to zai zama to kuma kamar irin shi kuma matsayin sa yayi ƙasa kenan. To shi yasa ya ma fusata, ya ga cewa to kuma duk tsiya dai dole dai ya dai koma dai da dai kyakkyawan sakamako, kuma bai iya dawo da su ba dai, to kuma ya kasance da ya sanadiyar hallaka su, wanda daman can idan an dawo da su din ma ƙoƙari ake daman a ga cewa an hallaka su. Sai Amr ibn al-As yake cewa wallahi la ukhbirannahum annahum yaz'umuna anna Isa ibn Maryam abdun. Yake cewa wallahi zan gaya mai cewa suna riya cewa Isa dan Maryam bawa ne, wanda wannan kusan daidai yake da kamar wunar bakin wake a wancan lokacin, musamman a ƙasa irin ta Habasha. Da sai take cewa qalat, sai Ummu Salama sai take cewa thumma gada alaihi al-ghad, sai washe gari ta mai faqala, sai je wurin, afwan, thumma gada alaihi al-ghada, sai washe gari sai je wurin annajashi, faqala lahu, sai ya ce ayyuhal malik, ya kai wannan sarki, innahum yaquluna fi Isa ibn Maryam qawlan azima, lalle su suna faɗan wata magana mai girma game da Annabi Isa, girman da ma bai zai iya faɗa ba. Kaga wannan duk abu ne wanda zai sa ya ta ci annajashi din ma ya dinga tunani ma me suke faɗa, me suke faɗa. Kasa yana daga cikin abin da yake ƙara kumbura abu a cikin zakatan mutane ke amma cikin zuciyar mutum ke dama. Idan ka zo za ka gaya mai wani abu, to kuma a madadin ka ce mai misali irin wani wani ya ce kaza a kanka, kai kuma sai ka kammama abun, ka ce ai wani wani ma wani abu ma mai mamuni ma yake faɗa wanda ni ma ba zan iya faɗa ba. Wanda galibi ana samun irin wannan, musamman mu amma wannan zamanin ma, wanda kusan wannan abun shahararre ne. Idan tashi mutum gazafi ko wani abu, to kuma sai a je sai a mulmulo wata magana, sai a ce ai ba za mu amma iya faɗan maganar ba, sai kuma ka saurare shi kuma sai ka ji kuma duk abin da ma ake kururuta din ma ba haka ma ba ne ba. Yace fa arsala ilaihim, sai shi annajashi sai aika, afwan, fa arsil ilaihim, ka aika gare su ka tambaye su, fas'alhum, ka tambaye su, amma yaquluna fihi, akan me suke cewa game da Annabi Isa, ka tambaye su kai da bakinka ka ji, ba zan ma faɗa ma ba dan kada ka ji a bakina, magana ce mai girman da ni ma ba zan iya faɗa ba, amma ka tambaye su, su za su gaya ma. Qalat, sai Ummu Salama sai ta ce fa arsala ilaihim yas'aluhum, sai ya aika gare su yana tambaye su anhu, game da Annabi Isa. Qalat, sai take cewa walam yanzil bina mithluhu, take cewa ba wani bala'i ko kuma damuwa wanda ma ya sauka mana kamar wannan bala'i. Saboda tambaya ce ba magana ka tsaya tsaka tsaki, ko dai ka ce ba wani ko kuma ka ce Allah ne. Idan suka ce Allah ne, to kuma kaga sun bar musuluncin da duk suka sha wahala akan sa har suka zo garin Makka. In suka ce kuma ba ne, to kuma kaga nan ƙarshen sa ya zo kenan. To kaga tambaya ce wacce gwara ita wancan ta farko da aka yi, abu ne wanda kaga zaka yi bijiro da abubuwan da dukkanin mu duk mun haɗa kai. Annajashi da duk wani mai hankali ma ya yarda da gaskiyar zance, ya yarda da amana, ya yarda da kamar irin nisantar bauta gumaka da dai irin wannan abubuwa. To kaga nan zaka yi dan samu wata mafaka, zaka yi samu wata mahaɗa ko haɗe ka nuna cewa duk kuna kusa tare ma, ba bambanci ma da kuma ba shi da yawa. Amma wannan batu to kuma batu ne wanda kusan batu ne mifsali, wato batu ne wanda kusan yana kamar irin datse hanya, ko dai kasance ko dai kai gabas ko kai yamma, ba maganar wani ka tsaya tsaka tsaki. To shi yasa sai take cewa ma ba wani tashin hankali da damuwar da ta sauka da ma muka ma fuskanta kamar wannan lokacin. Fashtama alqawmu, sai mutanen sai suka hadu. Faqala ba'dhum li ba'd, sai sashin su suka ce wa sashi, ma za taquluna fi Isa idza sa'alakum anhu, me za ku ce annabi, me za ku ce game da Isa idan ya tambaye ku akan sa? Qalu, sai suka ce, naqulu wallahi fihi ma qala Allah wama jaa bihi nabiyuna ka'inan fi dhalika ma huwa ka'in. Suka ce za mu faɗa, wallahi za mu faɗa abin da Allah ya faɗa ne a kansa da kuma abin da annabinmu ya zo da shi, duk abin da kuma zai faru a dalilin haka to sai dai ya faru. Shine kawai matsayin su, abin da suka yanke kenan. Ma'ana kaga kawai da kamar za su yi kuna bakin wake kenan, in an je an dawo da rai to shikenan, kuma ba a dawo da rai ba To Allah ya karɓi shahadar su. Walamma dakhalu alaihi, yayin da suka shiga wurin Annajashi, qala lahum, sai ya ce da su: ma taquluna fi Isa ibn Maryam? Me kuke cewa game da Isa ibn Maryam? Faqala lahu Ja'far ibn Abi Talib, sai Ja'far ibn Abi Talib ya ce masa: naqulu fihi alladhi ja'a bihi nabiyuna, muna ce muna faɗa akan sa irin abin da manzon mu ya zo da shi, annabin mu ya zo da shi. Huwa Abdullahi, shi bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma sannan manzansa ne, wa ruhuhu, kuma ruhinsa ne, wa kalmatuhu alqaha ila Maryam al-azra al-batul, kuma sannan kuma kalmar sa ce da ya jefawa Maryam al-azra, wacce take bata taba aure ba, budurwa kenan, al-batul, wacce kuma ma kwata bata taba yin aure ba. Qalat fa daraba an-Najashi yadahu ala al-ardi, sai Annajashi sai ya daki hannunsa akan kasa. Fa akhadha minha udan, sai ya ɗauki wata kamar irin dan tsinke haka. Thumma qala, sai yake cewa: ma ada Isa ibn Maryam ma qulta hadha al-uda. Yake cewa Isa ibn Maryam bai wuce abin da ka faɗa ba daidai kwatankwacin wannan tsinken, ma'ana abin da ka faɗa daidai yake kai da kai, daidai daidai wa daida. Fatanakharat batariqatahu, sai komandojinsa sai zama to kamar irin sun kamar irin tada hayaniya ko sun irin gyaran murya, sun dai irin daga muryarsa a wurin. Haulahu hina qala ma qala, lokacin da ya faɗa abin da ya faɗa. Qala, sai ce: wa inna khartum, ya ce koda ko kun yi hayaniya, wallahi, ya ce wallahi koda ko kun yi hayaniya, idhabu, sai ya ce ku tafi, fa antum suyumun bi ardi, yake cewa ku din amintattu ne a ƙasata, wasuyum aminun, ma'ana yaren Habasha ne shine suyum din. Man sabbakum ghurim, wanda ya zage ku to kuma za a kama shi, ma'ana za a kama shi da laifi. Wa man sabbakum thumma man sabbakum ghurim thumma man sabbakum ghurim, wanda ya zage ku za a kama shi da laifi, wanda ya zage ku kuma sannan wanda ya zage ku kuma za a kama shi da laifi. Fama ahabbu anna li dabaran zahaban wa anni azaitu rajulan minkum, yake cewa wallahi bana ba zan fifita a ce an bani dutse ba, kwatankwacin dutse na zinare ba, akan a ce wai in cutar da wani mutum ɗaya daga cikin ku ba. Waddabru bilisanil Habasha aljabalu, ya ce addabar kuma da yaren Alhabasha kuma shine dutse kenan, aljabal tsauni. Ruddu alaihi ma hadayahuma, ya ce ku da musu da kyaututtukan su, fala hajata lana biha, domin ba ma buƙatar wannan kyaututtuka. Fa wallahi ma akhadha Allahu minni ar-rashwata hina radda alayya mulki, domin Allah subhanahu wataala bai bani cin hanci ba kafin ya damun da mulki na. Fa akhudha ar-rashwata fi da ni hanni zan kuma karɓi cin hanci a kansa, kamar yadda Allah ni ma da ya tashi damun da mulki na bai bani cin hanci ba, ban bashi cin hanci ba, to ni ma din ma kuma babu dalilin da zai sa ni ma in karɓi ni ma cin hanci akan waɗannan mutanen. Fa uti'uhum fihi, in kuma zamanto na musu biyayya akan Allah din, ma'ana in saba Allah akan su kenan. Qalat fa kharaja min indihi maqbuhina, sai suka fita a wurinsa suna masu kamar irin waɗanda aka bata su. Mardudan alaihima ma ja'a bihi, an mai musu da abin da aka ba su shi cikin kaskanci kenan. Wa aqamna indahu bi khairi darin ma'a khairi jarin, sai muka zauna a tare da shi a mafi alherin gida tare kuma da mafi alherin makoci. Sai islamun Najashi, sai ya ce musuluncin Annajashi, ya ce aslaman Najashi wa saddaqa bi nubuwwatin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Annajashi ya musulunta kuma sannan ya gaskata annabcin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa in kana qad akhfa imanahu, koda ko ya ɓoye imaninsa, an qaumihi, daga mutanensa, lima alimahu fihi min athabati ala al-batil, sakamakon abin da ya sani daga gare su na tabbatuwa akan ƙarya, wa hirsihim ala dalali, da kuma kwaɗayin da suke da shi na kasancewa akan bata, wa jumuduhum ala al-aqaid al-munharifa, da kuma daskarewar da suka yi akan aqidu waɗanda suke karkatattu ne, wa in sadamatil aqli wan naql, ko da ko waɗannan aqidun sun ci karo da hankali da kuma naƙali, ma'ana dalilai kenan da na wahayi. Fa an Abi Huraira radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na'an Najashiyya fil yawm alladhi mata fihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shelanta mutuwar Annajashi a ranar da ya mutu a cikin ta. Wa kharaja bihim ila al-musalla fa saffa bihim, ya fita da su kuma zuwa ga wurin sallah inda yayi sahu da su. Wa kabbara alaihi arba takbiratin, ya kuma masa kabarbari guda huɗu, ya masa salatul ghaib kenan. Wa an Jabir radiyallahu anhu, an karbo daga Jabir radiyallahu anhu, qala, ya ce qala nabi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce hina mata Najashi, a yayin da Annajashi ya rasu, mata yawma rajulun salih, ya ce a yau wani salihin mutum ya rasu.
Faqumu fasallu ala akhikum Ashama, ku tashi ku yi wa ɗan uwanku Ashama sallah, radiyallahu anhu wa ardahu, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Wa kanat wafatuhu rahimahullahu sanata 90 inda al-akthari, wafatin sa, rasuwarsa ta kasance ne a shekara ta 9 a wurin mafiya aksarin malamai. Wa qila sanata 8, wasu kuma sun ce kuma shekara ta 8 ne, qabla fathi Makka, kafin a buɗe garin Makka. Wannan shine dai a taƙaice game da hijirar da aka yi da wannan batun Annajashi da kuma abin da ta wakana tsakaninsu da Amr ibn al-As da kuma Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Annajashi, kamar yadda muke ganin sunan shi Ashama ibn Abjar, yadda malaman wanda suke rawaitowa, malaman sira, Ashama ibn Abjar, asalinsa ya hau mulki ne shekara ta 610 miladiya, ma'ana ya hau mulki kenan daidai lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai da ya cika shekara 40 sannan aka aiko shi. Manzon Allah an haife shi ne shekara ta 500 da kusan da 70 miladiya. Ya an fara masa wahayi ne shekara ta 610 miladiya. Kaga a lokacin shine ya cika shekara 40. To daidai wannan lokacin kuma Allah sai ya kaddara cewa shi ma Annajashi daidai wannan lokacin zai hau, wanda wannan dai yana daga cikin hikimar Allah da kuma tadbirin sai da yake tsara al'amura. Kuma Annajashi, kamar yadda yake sananne a tarihinsa, malami ne, masanin Attaura ne, masanin Injila ne. Kuma asalinsa da nan yayi magana cewa an da masa da mulkin sa, wanda asali da ba akan mulkin yake ba. Hasali da ana faɗin cewa kamar da mahaifinsa ne yake kan mulkin, mahaifinsa ne yake kan mulkin, sai aka shirya kulla kulla haka a nan gidan sarautar, sai zamanto an yi wani juyin mulki inda aka kashe babansa, kuma sai ya zamanto an ɗora baffansa. Aka ɗora baffansa, to sai zamanto kuma baffan nasa kuma sai zamanto ya haifi 'ya'ya. To sai zamanto waɗannan 'ya'yan kuma dukkaninsu kuma kusan ba su da wani dabara ko wani irin wayo haka da kuma irin hankali wanda zai ba su damar cewa ko da baffan nasu ya mutu kuma za su hau kan mulkin, za su gaje shi. Shi kuma Annajashi dama ma kuma kusan a tare da shi ma aka mare ne su. To sai zamanto a wurin wasu sai suka ba da shawarar cewa kuma kawai a kashe shi, a kashe shi domin zai iya kawo barazana amma ga shi ai ƴaƴan sarkin waɗanda suke mulki, wanda shine baffansa kenan. Sarkin ya yarda a kashe shi, ƙarshe kuma sai ya ba da shi, ya sa aka kashe can wuraren Laraba, aka sai da shi a matsayin bawa. Sai zamanto wani Balarabe ne ya saye shi a matsayin bawa. To a wurin wannan Balarabe ne a ƙasar Laraba nan ne, a nan ne ya ma iya Larabci, kuma a wannan lokacin ne ma ya haɗu da Amr ibn al-As, ya zamanto abokinsa, yadda malaman tarihi suke faɗa. A wannan bautar da ya ne, to a nan ne suka haɗu da Amr ibn al-As, har ya zamanto abokinsa. Har daga baya kuma sai zamanto kuma bayan shi wannan sarkin ya halaka, to sai zamanto kuma shi Annajashi din ya dawo, ya zo aka yi fafatuka da shi, kuma ya zo ya zama shine sarki. To ya zama sarkin kenan kuma ba a daɗe ba, shekara ta 615 kenan, shekarar da musulmai suka sake hijira wurin Annajashi din kenan. To a wannan lokacin ne kuma sai zamanto ya ma karɓi musulunci. Annajashi, kamar yadda wasu suke ba da labari cewa sanda ya ji labarin musulunci, ya aiko mutane 23 daga can Habasha din domin su zo nan Makka, su zo su ji mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kuma ana faɗin cewa wai sun musulunta, amma dai wannan Allah shine masani, ban san ingancin kissar wannan kissar ba. Kuma ƙasar da yake mulki, ƙasar Habasha, ƙasa ce kusan tsohuwar ƙasa, kusan ta akwai addinai da dama a cikin wannan ƙasar. Kusan Yahudanci ya shiga wannan ƙasar tun shekara ta 570 kafin haihuwar Annabi Isa. Addinin Yahudanci ya shiga wannan ƙasar, domin sarakunan ma ƙasar ma suna ma alakanta cewa ma da su cewa su ɗin kamar irin zuriyar Annabi Suleiman ne, suna jinkinta kansu da wannan. Sukan ce Annabi Suleiman sanda wai ya auri Bilqis, sarauniyar Yaman, to kuma sun haifa ɗa, to wannan ɗan to kuma shine aka turo shi Habasha, ya zo yake mulki. To su ne ƴaƴansa, wanda su ne sarakunan sun ta mulki har zuwa ina ga har wajen 1974 sai sarakuna ne suke mulki. Daga baya aka yi wani juyin mulki, to sai zamanto an mai da ƙasar tsarin jamhuriya. Bayan nan kuma Kiristanci kuma ya shigo ƙasar shekara ta 350, ma'ana lokacin da Kiristanci ya zama daula. Ma'ana kusan zaka iya cewa Kiristanci bai daɗe da zamantowa daula ba, bai daɗe da zamantowa yana da gwamnati ba a lokacin, kuma sai zamantowa ya mashi gonan ƙasar Habasha. Daga baya kuma musulunci kuma shi kuma sai ya zo kuma lokacin ta 615 bayan miladiya, bayan haihuwar Annabi Isa. A Habasha har a yau, ƙasar Habasha kusan ƙasar Ethiopia, idan muka ɗauki Ethiopia ɗin, duk da cewa ba ita bace cikakkiyar Habashan ba, amma dai ƙasar Ethiopia har a yau kusan mafi aksarin 'yan ƙasar musulmai ne, majority 'yan ƙasar musulmai ne, wajen kaso 60, ana faɗin cewa sama da kaso 62 ɗin musulmai ne. Amma da yake sai zaman to kuma ana amfani da ma wata ƙidaya sa ce wai 50-50 ne, 50-50, kamar yadda mu ma nan Najeriya ga sanin kowa ne, duk wani wanda ya sani ya san cewa musulmai su ne mafi aksari. To amma Abin da ake yadawa amma gwamnatance da kuma su ƙasashen Turai yadda su suke yadawa cewa shine musulmai rabi da rabi ne, musulmai 50 su ma kuma 50, amma alal hakika su musulman su ma sun fi yawa. To haka nan su ma can Ethiopia din, sai dai kuma musulman kuma sun fuskanci ƙalubale ne sosai a tsawon tarihin su. Hakan sai ta sama a wuraren mulki da kuma abin da ya shafi irin harkar siyasa da kuma gudanarwa, ba ma a majin ɗoriyar su, sakamakon siyasa da aka ɗauka mai tsanani a kansu, sun fuskanci ƙalubale sosai a tsawon tarihin su. Har yau kiristocin Habasha da yawa daga cikin su, ko wasu daga cikin su suna inkarin samuwar Annajashi. Saboda su idan aka ce akwai wani, tunda su suna ɗaukar cewa ita Habasha kamar wata Vatican ne ta Afirka, ma'ana yadda Vatican take ta duniya gaba ɗaya, ta nan ƙasar Turai ita ce kamar irin cibiyar kiristanci ta duniya. To haka nan suna ɗaukar cewa Habasha ita ce kusan kamar irin cibiyar kiristanci a nan Afirka. Shi yasa cocin su tana ɗaya daga cikin manya-manyan cocina waɗanda suke tarihin kiristanci. Kusan cocin ta da tana ƙarƙashin cocin Masar ne, daga baya kuma sai zamanto kuma ta kuma tana cin gashin kanta, ba ta ƙarƙashin ta ma Masar. To sai zamanto idan ana faɗin cewa akwai wani musulmi, akwai wani sarki Annajashi, sai sarki na wancan lokacin Ashama ibn Abjar ya musulunta kuma har ya ma ba masa mamma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafaka. To sai zamanto wannan kuma kamar wata lam'a ce ko wani tabo ne a tarihin su. To shi yasa yadda za a yi suke ta ƙoƙarin su ga cewa sun ɓoye, ba sa ma lissafo shi ma, ba sa ma kawo shi ma a tarihin su. Daga an zo, daga an tashi jero sarakuna tun daga sanda aka fara wannan sarautar, daga an zo zamanin sa, to kuma sai kaga kuma an nuna cewa lokacin ba a san me faru ba a wannan lokacin. Haka suke cewa, sai a ce shi wannan fatarar daga shekara ta kaza zuwa shekara ta kaza ba a san me faru ba. Dan haka to kuma sai dan haka ba mu da ma cikakken bayani. Daga nan kuma sai a je kuma sarki na gaba, wanda shi shine wanda kuma shi kuma wannan kuma yana kan addinin Kiristanci ne, wanda shine kusan ya magaje shi. Sun fuskanci musulmai a ƙasa, sun fuskanci tsangwama sosai. Ina ga akwai mafi shaharar abin da suka fuskanta, akwai wani sarki da aka yi emperor ne, wani sarki ne Yohannes, ya yi mulki daga 1872 har zuwa wajen 1886. Kusan ya kusan ɗauki aniyar cewa sai ya kawo ƙarshen musulmai a ƙasar. Har ma ya ma ba ma musulman ƙasar ma kusan kamar irin wa'adi na shekara 3, ko dai su bar musulunci ko kuma su bar masa ƙasarsa. Dole dai a yi ɗaya, ko su bar musulunci ko su bar ƙasar. To ƙarshe kuma daga baya kuma sai fastocinsa suka ƙara tunzura shi, sai dato kuma sai ce to shikenan, wata 3 ma ya ma bari ma, ko dai su bar, ko dai su shiga kiristanci ko kuma su bar masa ƙasar. Daga nan kuma sai shiga kuma yaƙe-yaƙe da su da kuma bin zuwa garuruwa yana yanka su, yana kakkashe su, yana wannan. Akwai garin ma da ya je ma ana ma ba da labarin cewa a rana ɗaya ma wajen 50,000 ma ya ma kashe a rana ɗaya kawai. So yayi abin da ya kuma daga baya kuma ƙarshe kuma ya shiga kuma yaƙi da 'yan Sudan, tunda Ethiopia tana da iyaka da Sudan. Amma daga baya kuma sai zaman ma Sudana ma sun kashe shi, sun ma sanadiyar mutuwarsa a wani yaƙi da aka yi. Bayan shi kuma akwai wani sarki wanda ya zo daga baya, wanda shi ma ɗin ma kuma ya ma ɗauki mataki mai tsauri sosai akan musulmai. Wani suna kiran shi da Menelik. Ya yi mulki daga 1889 har zuwa wajen 1913. Shi ma kusan musulmai sun sha baƙar wahala sosai a hannunsa. Da ya ga mulkin nasa, to kuma sai zamanto kuma jikansa shine kusan ya gaje shi, jikansa wanda shi ɗa ne ga yarsa, jikansa ta hanyar yarsa. Ita yar tasa kuma asalinta babanta musulmi ne, babanta musulmi ne. To amma kuma irin sai ya zamanto an kamo ta, to kuma sai aka sata sai ta yarda, to sai shi wannan jikan nasa sai ya hau mulki, sai zamanto shi ma ɗin yana kan Kirista, to sai zamanto ya ma zama musulmi, kuma sai ya hau kuma kan mulkin, sai ya hau kan mulkin. Daga baya ma shi nan ta musuluncin sama, amma yaƙin duniya ma na ɗaya ma a lokacin ma ya ma goyi bayan daular Usmaniya, daga baya kuma ya dawo ya goyi bayan Italy. Ƙarshe dai tura mulkin mallaka a lokacin aka yi kutun kutun, aka haɗa aka kashe shi bisa jagorancin Haile Selassie, wanda shine kusan ya zo a bayansa kuma sannan kuma ya kuma ƙara jefa halin da musulmai suke ciki a yau a ƙasar. Kusan ya zamanto duk wani ya ma zamanto ya haramta musu duk wani harkar karatu, karantar, shiga makarantu da kuma karatu da ya hana su. Kaga ta yadda idan an zo makaman gwamnati ma, ko da ma kuma ta da taratsi, to kuma sai ce to ai ku ba ku yi karatu ba, alhalin ma ba ma barin ku ne ku shiga kuma shiga makarantun, haramta musu shiga. Ya aka yi haramta musu shiga shine sai zamanto ya zo yana karantar da kamar irin ya zamanto manhajar da ake karantarwa kusan manhaja ce da su malaman coci ne, su ne kusan saka ma kirkiri wannan manhajar. To kaga babu musulmin da ma zai tura ɗansa ya je ya tura shi musulmi kuma ya kuma da a Kirista. To kuma babu damar da kuma wani kuma musulmi kuma zai iya kuma ki buɗe makaranta, tun da ya akwai karatun gwamnati ake a wancan lokacin. Ya shiga ya dinga wannan, sannan ma kuma ƙarshe ina ga ya fi wajen shekara wajen 50 yana mulki, sai wajen 1974 aka masa juyin mulki. To daga nan kuma dan abin da musulmi suke fuskanta kuma sai zamanto ya ma dan sauƙi, musamman bayan zuwan khalifansa. Ala ayi hal, wannan da ita ce Habasha, kada mu shiga tarihin Habasha da yawa.
Ƙasa ce wanda musulmi su ne mafiya yawa, kuma Annajashi shine kuma sarki ne daga cikin sarakunan su, ko ka ce Ashama, tunda Annajashi laƙabi ne na sarakuna, ko da dai su yau da yawan su ba sa suna inkarin samuwarsa, suna inkarin samuwar Annajashi ɗin, suna ganin cewa kawai tatsuniya ce, suna kuma nuna cewa ma kamar irin wani, domin suna ganin cewa kamar wannan wani baƙin tabo ne idan aka tabbatar da cewa akwai shi ɗin. So da idan aka tabbatar da cewa a cikin sarakuna an samu wannan, to kuma zai zama kamar wata lam'a, kamar wani tabo a ƙasar da kullum suke kaddamar da kansu a matsayin cewa su ne kusan Vatican na nan ƙasar Afirka. Ina ga wannan shine a taƙaice game da ita Annajashi din da kuma ƙasar Habasha din. Idan muka zo zama na gaba, insha Allah ta'ala, za mu shiga darussa da za mu amfana da su a cikin wannan abin da ya faru na tattaunawar Annajashi da Ja'far ibn Abi Talib da kuma Amr ibn al-As radiyallahu anhum. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.